Gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Malam Dikko Umar Radda ta sha alwashin biyan ma'aikata na faɗin jihar albashinsu tare da masu karɓar fansho daga 25 na kowane wata domin biyan buƙatunsu na yau da kullum. Kwamishinan ma'aikatar kuɗi na jihar Honorable Bishir Tanimu Gambo ne ya bayyana haka lokacin da yake tattaunawa da wakilin gidan talabijin na Bakandamiya.
A matsayina na kwamishinan kuɗi a jihar Katsina, to in tabbatar maku cewa jihar Katsina tana cikin kyakkyawan yanayi na al'amuran kuɗi. Saɓanin abubuwan da ake ta faɗi na ƙarya da sauransu ba daidai ba ne ba. Mun samu mun saita ta akan tafarki na kyau, kuma in Allah ya soya da muna da gwargwadon hali da abin da muke tsammani zai shigo mu da tsare-tsaren da muka yi yanda za mu gudanar da ayyukan da suka rataye a kawunan mu a matsayinmu na gwamnati ba tare da mun sha wani wahala ba ta hanyar nemo a biyan duk wanda haƙƙin shi rataya a wannan jihar Katsina.
Kwamishinan ya ƙara da cewa ma'aikata da ke ƙarƙashin jiha da na ƙananan hukumomi da kuma na ɓangaren education tare da masu karɓar fansho za su iya samun albashi tun daga 23 zuwa 27 na kowane wata, wanda ba zai iya wuce wannan lokaci da aka ɗiba ba. Domin yin hakan zai ƙara ma ma'aikata ƙwarin gwiwa wajen gudanar da aikin ofisoshinsu. Ya kuma bayyana tun lokacin da ya karɓi ragamar tafiyar da wannan ma'aikata, abin da ya fara zo mashi a rai shine ya ma'aikatar za ta riƙa biyan albashi a kan kari ba tare da an samu tsaiko ba.
Abin da na yi niyya kuma na ɗauki ƙudurin yi, in Allah ya so da zan mai da albashin jihar Katsina da na ƙananan hukumomi da kuma na su malaman makaranta LEA a rana ɗaya za a riƙa biyan su albashi da na fansho.
Kuma duk wasu shirye-shirye na aiwatar da hakan sun kammala su tun daga wannan watan na Agusta. Ma'aikata sun karɓi albashinsu ranar 25, kuma watannin da za su biyo baya su ma ana sa ran hakan. Sa'idu Sani na daga cikin masu karɓar fansho na jihar Katsina, ya bayyana cewa tun 24 ya ji alert na fansho ɗin shi, kuma ya bayyana manufar wannan gwamnati na biyan fansho a kan kari abin a yaba ne.
Wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dikko Radda Wambaran Katsina, babu shakka muna ganin cewa za ta haifa mamu ɗa mai ido, za ta taimake mu, za ta agaza mana insha Allah. Saboda ga shi dai kwamishinan shi na kuɗi ya cika alƙawarin da ya yi, babu za'ira, babu ƙarya a ciki. Ko wallahi muna godiya.
Ya kuma yi kira ga gwamnatin jiha da ta ƙara duba yiwuwar ƙarin kuɗin fansho, domin har yanzu akwai waɗanda fanshonsu bai wuce 3,000 ba da ɗan wani abu.
To fanshino ne sun daɗe wasu ba a ƙara musu ba, suna nan suna riƙe da 'yan kuɗaɗe 'yan kaɗan suna ansa. Ga rayuwa tana ƙara tsamari, an ƙara albashi, an ƙara albashi, an ƙara albashi, amma shi ɗan fansho yana nan inda yake. Saboda haka muna ba da shawara kuma muna roƙo da babban masaki cewa gwamna ya duba ainihin al'amari na 'yan fansho tun daga ƙananan mu har zuwa manya.
Mustapha Mani ma'aikacin jiha ne wanda ya bayyana jin daɗin shi akan wannan tsari na biyan albashi daga 25 ga kowane wata, ya kuma ce Allah ya sa hakan ya ɗore. Shamsu Ibrahim na daga cikin ma'aikaci na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi na jihar Katsina, ya kuma bayyana farin cikin shi na biyan albashi akan kari, wato daga 25 ga wata. Ya kuma bayyana cewa hakan ko ba komi zai rage cin bashi ga ma'aikata a faɗin jihar Katsina.
Za a haɗu baki ɗaya a ɗauki albashin nan a je a kai kasuwa a sayo kayan abinci, wanda zai biya bashi ya biya bashi, wanda zai yi hidimomin duk da za yi na yau da gobe zai yi da wannan albashin. Kaga wannan tsarin da aka ɗauko tsakani ga Allah ya yi daidai kuma mun ji daɗin shi. Amma lokacin baya da ya ɗan gabata sai a yi albashi yau sai a yi kwana 7 kuma ba a yi mawayan ba. Kaga abin ba za a samu daidaito ba ne yadda ake so. To muna son dama gwamnati ta ƙirƙiri irin waɗannan abubuwan waɗanda za su zama ma ma'aikaci su zame mai sanda. Albashin nan dai kamar da na gaya ma daga baya da shi aka dogara.
Biyan albashin daga 25 ga wata wanda kwamishinan ma'aikatar kuɗi ya kawo zai sa jihar Katsina ta ciri tuta A tsakanin jihohin da ke faɗin ƙasar nan, domin kuwa wasu daga cikin jihohin na tara albashi na watanni kafin su biya. Fata dai a nan shine Allah ya ba da damar sauke wannan nauyi da yake a bisa shugabannin da hakan ya rataya a kansu. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Bako daga Katsina.